أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافر لتنين 26 kenan ko ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 kenan ko ga watan biyu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'us Sunan Tirmidhi, sannan za mu tashi babi na 97, shine babu ma ja'a fil haidi annaha la taqdi salata, babin da zai ma bayanin cewa mai haila ba ta rama sallah, azumi za ta rama amma ba za ta rama sallah ba. Annaha la taqdi salata. Bari mu ji dalili da hujjar. Haddathana Qutayba qala haddathana Hammad bin Zaid ana Ayyuba ana Abi Qilabata an Mu'azata, daga Mu'azata, Mu'azatu bintu Abdullahi kenan, al-Adawiyya, tana daga cikin manya-manyan tabi'ai, an gane, kuma fuqaha, tana daga cikin fuqaha tabi'i na ita ma. Albasariya, kun ji mutuniyar Basara ce. Annamra'atan, ita ta ba mu labari, ta ce wata mace, to an ce ita ce, kamar yadda wata ruwaya ta bayyana, kamar yadda ruwayar ainihin Yazidu Rushki ta bayyana a cikin inda Muslim, in ji malam yana cewa sami'tu Mu'azata, na ji Mu'azata annaha sa'alat Aisha, saboda haka ita ce, ba wata mace ce daban ba, ta kawai sakaye ne. Amma wata ruwaya ta fayyace mana cewa ita ce Mu'azatu din ta tambayi Aisha. A wata ruwayar ma ta Asimu tana cewa sa'altu Aishata, to kaga ita ce kenan, ta ce na tambayi Aisha. Ita wannan baiwa Allah Mu'aza da ta ce annamra'atan sa'ala Aisha, a wannan ruwaya akwai ruwaya ta fayyace mana ita ce ta yi tambayar. Ta ce na tambayi Aisha, qalat, ta ce ga tambayar, a taqdi ihdana salataha, shin ɗaya daga cikin mu mata za ta rama sallah ayyama mahidhiha, a kwanakin hailarta, kwanakin hailarta da ta yi za ta rama sallar waɗannan kwanakin hailar? Faƙalat, sai da Aisha ta ce, a haruriyatun anti, ke haruriya ce, ke ba khawarija ce? Khawarijawa ne suke da wannan aƙidar, suke wajabtawa ya mace dole ya tara masalla mai haila. Aƙidar khawarijawa ce, an gane da kyau ko? To shine ke ma ita ce, kina da wannan fahimtar, kina da wannan ra'ayin. Kada kanat ihdana, mu dai ɗaya daga cikin mu mata, matan zamanin Annabi, an gane da kyau ko, tahidu, tana yin haila, fala tu'maru bi qada'in, ba a umarta ta tara masalla. Wannan shine kaida. Ɗaya daga cikin mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk muna yin al'ada, idan mun yi al'ada ba inda Annabi ya umarce mu ya ce mu rama sallah, azumi aka ce mu rama. Jama'a ana gane karatun da kyau? To Allah ya ƙara ganar da mu. Bari mu bi ainihin fiqhun hadisin mu ji. Malai ce wannan hadisi na Aisha muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Fiqhun hadisin gashi kamar haka. Bayanin adamu wujubi qada'i salati, hadisin yana mana bayanin wato ba a wajabta rama sallah ba alal haidin ga mai haila, wa mislaha, misalin tama annufasa'u, matar da haihuwa ta yi, wato mai jinin nifasi, ita ma ai tana barin sallah ko tana barin yin azumi a yayin da take nifasi. Kama lam yajib alaihima ada'uha, kamar yadda ba wajibi ba ne ce za su ba da ita a lokacin da take ake yin ta din. Idan suka ce za su yi ma sai Allah ya rubuta musu zunubi, haramun ne, haramun ne su yi sallah lokacin da suke haila. In kuma sun gama hailar su, an gane, ba wajibi ba ne su rama, an yafe musu, an sauƙaƙe musu. Hadisin yana nuna mana bayanin wujubu qada'i sawmi alaihima, wajibi ne amma su rama azumi, da mai haila da mai nifasi wajibi ne su rama azumi, duna ada'ihi, a san da ake yin sa ba za su bai da shi ba. A san da ake yin sa daidai lokacin da azumi ake yin Ramadana, sai haila ta bijiro ya mace, ba za ta yi shi a lokacin ba, sai dai bayan ya shige, bayan ta gama azumin ya shige sai ta rama, kama bayyana, kamar yadda wata ruwaya ce ta bayyana haka. Hadisin yana nuna mana mashru'iyyatu su'ali ahli ilmi, Lalle an shar'anta tambayar malamai mabota ilimi, liman kana ya jahilu amran, ga wanda ya jahilci wani al'amari, min umuri shari'i, daga al'amarin shari'a. Duk abin da ya shige ma duhu na lamarin shari'a, ka je ka tambayi malamai, ka tambayi ahalin ilimi. Wa minha, daga cikin biyon hadisi na yana nuna mana istifsaru alimi as-sa'ila an wajhi su'alihi. Malami da aka yi mata tambaya, idan mai tambaya ya mata tambaya ya ga bai gane tambayar ba, ya ƙara tambayar ainihin mai tambayar. Shi kai malami da aka yi ma tambaya, ce ban gane tambayar ka ba, me kake nufi? Kamar yadda ya ce a haruriyatun anti, me yake tambaya? Wannan tambayar ke mun tambaya ce ta musu da jayayya kike mun, koko tambaya ce ta neman ilimi? Shine ma'anar karatun. Yasa da ce a haruriyatun anti, hal huwa mustarshidun, shine ka tambaye shi, shin neman shari'a yake koko a'a ta'anniti yake ne? An gane, a nan in ainihin shari'a yake nema, to za ka ba shi amsa ne cikin sauƙaƙawa, cikin lausasa baki. An gane, in ko muta'anniti ne, yana da kyau a kausa samar baki, yana da kyau a ainihin ba shi raddi da zafi, a yi man raddi da zafi. An gane, shi ne ma'anar karatun da Aisha ita ma ta yi mata irin wannan tambaya. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, zikirud dalil, ana ambatan dalili a mahallin jawabi, li'annahu yakunu kafiyan, ba sai ya ƙara tambaya ba. Aisha ta tashi ba ta amsa, ya ce mata saboda mu dai a zamanin Annabi, an gane, muna yin haila, amma kuma ba a taɓa umartar mu da marama sallah ba. Kaga ba ya ta ƙara tambayar ta ba, ko ba haka ba ne? Ta ba ta amsa gaba ɗaya. Wa minha, haka na daga fikin wannan hadisi, annahu istudilla bihi, an kafa hujja da shi, ala wujubi tarki al-ha'id salati as-salata was-sawma asna al-haidi. Lallai wato wajibi ne ya mace mai haila ta bar sallah, ta bar yin azumi yayin da take yin me, yayin da take haila. Yayin da take haila, to wajibi ne akan ta ma ta bar sallah, wajibi ne akan ta ta bar azumi. Imam Nawawi ya ce wai hadisi bai nuna ba wani dalili, wai babu wani dalili a hadisi da yake nuna haramcin azumi ga ya mace. Kawai da an halatta mata ne, kamar mai tafiya ne, an halatta mata cin abinci ne kamar yadda aka halatta cin abinci ga matafi. Matafiya ya kaga in ya ga dama zai iya azumi, aka ce in ya ga zai iya, ko in kuma ya ga dama ya yi me, ya sha azumi, ya sha azumi. Imam Nawawi ya ce shi abin da ya fahimta kenan. Wa qad yakunu sawmu ja'izan, wai azumin ma yakan yi zama mata ja'izi, ta iya yi tana fa haila, la wajiban, ba wajibi ba ne kalmar safiri. An gane? Sai malam ya ce a'a, ba haka ba ne malam, sai dai mai malam uzuri. Ya ce ai akwai hadisi da dama da ya nuna, wa yadullu aidan ala tahrimi, akwai hadisin da yake nuna haramun ne mata su yi azumi a yayin da suke haila. Hadisul Bukhari wa Muslimin, hadisin Bukhari da Muslimu da ya ce a laisa idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Shin ya mace idan ta yi haila, ai ba ta sallah kuma ai ba ta azumi, wannan ba hujja ba ne? Ya ce Imamun Nawawi wataƙila ko mantawa yi kuma ya karanta wannan hadisin, ko ba haka ba ne da ya faɗi wannan maganar. Wa min ha, daga fiƙin wannan hadisi, bayani anna qawla sahabi, bayani yake mana cewa idan sahabi ya ce kunna nu Umaru, to ana ɗaukar wannan maganar magana ce ta Annabi, ana ɗaga ta zuwa Annabi. Kunna da ya ce ana umartar mu, wa yake umartar su? Ana magana Annabi ne yake umartar su. Ina fatan an gane. In dai sahabi ya faɗa, sai dai in tabi'i ne. In tabi'i ne to sai a ɗauka wannan ba za a iya rafa ba, ma'ana ba za a iya ɗaga shi a ce magana ce ta Annabi ba. Amma in dai sahabi ya ce kunna nu Umaru, an gane ko, mun kasance ana umartar mu a zamanin Annabi da mai kaza da mai kaza, kurin daidai yake da ce Annabi ya umarce mu. Ana gane karatun, shi ne ma'ana, daidai yake da faɗa haka. Sannan wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, annahu yukhadhu min al-hadisi, ana ɗauka, ana fahimta daga hadisi, anna amra shari'i, umarnin mai shari'a Allah kenan, wa nahayihi, da hanin mai shari'a, hujjatun, kawai hujja ne, bi mujarradihi, da zarar Allah ya ce ayi, kawai ayi, da zarar Allah ya ce a bari, a bari kawai. Wala yubtaqiru, baya buƙatuwa ila ma'rifati sirrihi, sai mun san me sirrin da ya ce mu yi, me sirrin da aka hana mu, me hikima, me dalili, ba buƙatar dalili. Wannan hujja ce in dai shari'a, in dai mai shari'a shine Allah, a bakin annabin Allah, Annabi ya ce ayi kaza, a bar kaza, ba mu da buƙatar sai mun san me dalilin da yasa aka ce mu kaza, me dalilin da yasa aka ce mu bar kaza. Haka Aisha ta nuna aiko, tunda ita haruriya din ta ce wai me dalili ne Da aka ce mu kada mu rinka yin me, kada mu rinka rama sallah, ta ce ba mu san sirrin ba, ai kunna numar kawai ta ce, ko ba haka ba ne? Ta ce mana ga dalili, ga sirri, ga hikima, ba mu san hikima ba, kuma haramun ne ka rinka tume tume. Zai yi wa kai ka gano hikimar a matsayinka, Allah ya fahimtar da kai, amma ba lallai ne ka gano hikima ban Allah ya ce yi kaza ko bar kaza. Kawai mu yi malam, shine ka'ida. Allah ya datar da mu. Malai ce kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun ƙwarai kuwa, domin muttafaqun alaihi. Wa qad ruwiya, an rawaito wannan hadisi ana Aisha ta daga Aisha min gairu wajahin, ta hanyoyi da yawa ma, ba mutum ɗaya ne ba, wai Mu'azatu ba ce kaɗai al'adawiya ɗin nan ta rawaito, akwai ma wasu tabi'an da suka rawaito daga wajenta da dama. Shine ma'ana min gairu wajahin, ai min ai duruqin kasira, ba lallai ta Mu'azatu al'adawiya ba. Anna laha'ida, duk an rawaito daga wajen Sayyida Aisha cewa mai haila la taqdi salata, ba za ta rama sallah ba. Wa huwa qawlu ammatil fuqaha, shine ra'ayi, shine maganar mafi yawan malaman fiqh. Duk malaman fiqh malam amma sun tafi akan wannan fahimta. La ikhtilafa bainahum, ba inda suke saɓani. Fi me? Ba inda suke saɓani fi anna al-haida, cewa mai haila taqdi salata, an gane cewa za ta taqdi sawma, kai za ta rama azumi, wala taqdi salata, ba za ta rama sallah ba. Haruriya ne kadai, khawarijawa ne kadai. Khawarijawa ko ba kaddara su, tunda ba malamai ba ne, zindiƙai ne, fasikai ne. An gane, su kadai ne. An gane, don haka muna maganar malamai. An gane, malamai ba inda aka samu saɓani, duk sun tafi akan cewa za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Khawarijawa ne kadai suka zo da wannan ra'ayi. A can akwai magana da na ga ya kawo akan haruriya din, ko na ga ya kawo magana haruriya, bari mu dan karanta su waye harura ɗin nan. Wa qala fil fatahi, shine abin da ya kamata dan yi. Yace malam na ɗauko karatun nan ne daga Fathul Bari. Yace al haruriyu, a ce mansubun ne ila harura'a bi fatahil ha'i, a ce harura'a wa dammir ra'i, harururururu. An gane, haru shine bi fatahil ha'i wa dammir ra'i, haru harura'a, ko ka ce harura'u. Idan ya zo a mahallin kisra sai a yi mar ainihin fataha, dan ko ainihin alami ne, sai ka ce harura'a maimakon harura'i. Ana ganewa, ba zai ɗauki kisra ba saboda alami ne. Ya ce baldaton, wani gari ne, alami laini, an gane, tafiyan mulbi ne, minal Kufa, tsakaninsa da cikin Kufa. Saboda gari ne a cikin Kufa, kamar ƙauyen Kufa ne, tunda mulbi ne tsakaninsa da Kufa. Da Allah ana ganewa. Ita kuma Kufa wani babban gari ne da yake cikin Iraki. An gane, yanzu yana cikin Iran, amma da duk gaba ɗaya ƙasar ai Iraki ake ce mata, ba wani zancen Iraki da Iran, kamar Kano ne da Jigawa da aka raba mu, sai ka ce Kano ta da. Da Allah ana ganewa ko? Sai ka ce Iraki ta da, aka ce nan Iraki nan Iran, amma duk yare ɗaya ne, kamar mu da Kano da Jigawa duk yare ɗaya ne, komai ɗaya ne. To tana ciki. Wal ashharu annaha bil maddi, amma mafi shuhura ai mata madda, kada ce harura a harura, sai da ce harura u, a sa mata madda, ita ta fi shuhura. Ya ce wa kazalika, haka na wa yuqalu, ana faɗa liman ya ataqidu, ga dukkan wanda ya kudirce mazhabal khawariji, mazhaba khawarijawa, masu bore ga Sayyidina Ali kenan, su ne asala bore suka yi da Sayyidina Ali, suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta sabban annabi. To wanda duk ya kudirce wannan ra'ayi nasu ana ce ma haruri, in ba ce ma ba khawariji, ko ka ce ma khawariji ko ka ce ma haruri. Me dalili? Li'anna awwala firqatin minhum, domin farkon jama'a ta so khawarijawa din, kharaju ala Ali, wanda suka yi wa Sayyidina Ali bore, bil baldatil mazkura, a wannan gari suka fara taruwa. An je an yaƙi tsakanin sa da suka yaƙi tsakaninsa da shi da Sayyidina Mu'awiya, suka danno suka tawo lokacin da aka yanke shawarar za a naɗa hakamai na ɗin nan, an gane, su yi hukunci da yadda za a samu zaman lafiya da sulhu. To sun dawo sai na da shi da waɗannan mutanen su sai suka yi kamfin, sai suka samu wannan gari Harura, sun kai wajen 10,000, sai suka tattare a nan, suka ƙi shiga cikin Kufa, suka ƙi shiga cikin Kufa, sai suka tattare a nan, suka rinka tafka, suka rinka fyaɗe, Suka rinka yanyanka da kashe, suka ce sai na Ali kafiri ne. To kaji asalin su kenan. To shine sai ake rabawa tun da garin sunansa Harura, to shine sai ake raba su zuwa Harura a waɗannan. Dan haka duk wani bahawariji zaka yi ce ma Haruri. An gane da kyau, aka ce ma fashtaharu bin nisbati ilaiha, sai suka yi shuhura da raba shi zuwa wannan gari, sai a ce Haruri. An gane? Wahum firaqun kathiratun, malai ya ce suna da kungiyoyi da yawa, tunda sun karraka su, kowa in ya zo sai ya ƙara, kowa in ya zo sai ya dan ƙara wata ma'ana. Lakin na min usulihim, sai dai asalinsu da suka yi muttafaqun alaihim da suka hada kai, ai ma'ana wani yakan zo bayan wani ne, in ya zo shi ma a matsayinsa na shugaba sai ya ƙara wani ra'ayin na daban. Kamar yanzu khawarijawan yanzu ba maki su bambanta da na da, saboda su ma sun ƙara da wani abu. Na fata ana gane da kyau ko da me, ko da ko yaƙi da bindiga da suke yi, ai sun ƙara da waɗancan. Su waɗancan yaƙi da suke da ainihin takowa, ko kuwa su me yasa ba su ɗau takobi ba yanzu, sai suka ɗau bindiga? To kaga sun zo da sun wani ƙari su ma. Na fata an gane. To kamar haka ne. Shine sai ya ce suna da ainihin wato ƙungiyoyi da yawa, sai dai min usulihim, asalin muttafaqun alaiha bainahum, suna da asali wanda duk sun haɗa kai, ba inda suka yi bambanci, sai dai kuma wani ya ƙara da wani, wani ya ƙara da wani, wani kuma yana rigima akan wancan bai yarda da wannan ra'ayin nasa ba, amma akwai inda sun haɗu gaba ɗaya. Wanne ne inda suka haɗa gaba ɗaya? Al-akhadhu bima dalla alaihi al-qur'anu, riko da abin da al-qur'ani ya zo da shi kawai. Wa me? Wa radd ma zada alaihi min al-hadith mutlaqan, duk abin da ya ƙara akan qur'ani na hadisi ba sa yarda da shi, ba sai yarda da hadisan annabi kenan gaba ɗaya. Allah ana gane. To wannan duk ba khawarij ya hada kan wannan. An gane da kyau, sai dai kuma ƙare-ƙare na ra'ayyuka din da na bata, amma sun hada kan kawai riko da alqur'ani. Abin da qur'ani ya zo da shi za su riƙa, amma duk abin da hadisi ya zo da shi ƙari wanda babu a qur'ani ba za su yarda da shi ba, sai dai in ma a hadisin ya zo da shi, sai in akwai a qur'ani kuma zahiri. Na fata an gane. Hatta sallar su suna yin ta ne raka'a biyu suke yi, amma ba sa yin sallolin da muke yi guda biyar, ba sa yi. Inda wannan hadisi ne ya mana bayani, azhar, la'asar, magariba, isha'i, ai hadisi ne ya bayanin su. Da Allah yana ganewa, duk ba sa yi. Allah ya tsare mu, batattu ne. Wa qala la'aini, Imam la'aini ya ce wa kibaru firaqil haruriyya, ya ce dirka dirka manya manyan ƙungiyoyin haruriyya, wato hawariyawa din can, sittaton, guda shida ne. Akwai al'azariqa, akwai as-sufriyya, akwai annajadatu, akwai al'ajaridatu, al'ibadiyya, as-sa'aliba. Waɗannan su ne tun asalan akwai su, tun zamanin sabbai ake nufi. Da Allah ana ganewa, su ne tushe. Kuma daga nan walbaquna furu'un, sai kuma suka rinka ainihin yauran aka rinka samun rasu, in sun kai wajen 1000 ma ko sun kai 60, 70, duk ba matsala malam. Duk ƙungiyoyi ne da suka kowanne zai rinka rassantuwa, don bid'a haka take. Idan wani ya zo ya kirkiro ta, in wani ya zo shi kuma sai ya ƙara tasa shi ma bid'ar a kai. Da bid'a biyar ce, shi kuma sai ya ƙara biyu, uku. To daga haka ana ta ƙara, shi ma wani zo sai ya ƙara, in wani zo sai ya ƙara, tunda babu alƙur'ani babu hadisi. Da Allah ana ganewa, alƙur'ani da hadisi shi yake ka tangance ka, shi yake saita ka, ka tsaya akan haka. Amma inda aka ce za a ƙyale soje guda, to kowa sai ya rinka ƙara nasa abin da ya ga dama. Ya ce wa humul lazina dai kharaju ala aliyin, su ne wanda suka yi sai da na Ali bore. Wa ya jama humul qawlu bit tabarri an min Usman wa Ali, duk gaba ɗaya sun hada akan sun barranta. An gane, suna kafirta Sayyidina Ali, suna kafirta sayyidina Usmanu. Wa yuqaddimuna zalika ala kulli da'a. Kaga zagin Sayyidina Ali, kaga kafirta Sayyidina Ali, kaga kafirta sayyidina Usmanu, to ita ce ainihin a gaba da kowace biyayya da za su yi wa Allah. In har ba kafir ga wani suke kafirta Sayyidina Ali da kafirta sayyidina Usmanu, ita ce babbar ibada a wajensu, ita ce babban imani a wajensu. Wanda ya kashe Sayyidina Ali gani suke ba sadauki a duniya irinsa. An gane, shashafa shi suke kullum, sai sun je kabarinsa sun nema ma albarka a wajen Allah, sun nema ma gafara a wajen Allah, saboda yayi musu da'a, yayi biyayya babba ta kashe Sayyidina Ali da kashe Sayyidina Usman da suka yi. So suna ganin babu biyayya a wajen Allah irin ta. Kai nazari mana, har yanzu ba su da wani aiki irin su kashe mumini. Har yanzu ba kharije ba shi da ibadar da ya fi ji da ita irin ya yanka mumini, irin ya shiga masallaci ya buɗe musu wuta. Ba ga abin da suke yi. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Allah madaukin sarki ya datar da mu.
To gashi nan dai ya dan karasa dai bayanin, ina ganin anan ma ya dan wadatar da mu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamuran nan. Irin ana irin wannan bayani ne saboda dole ne yanayi ya zo yanzu, dole irin wannan ringa fito da su. Ina fata an gane ko? Eh, dan kurin sai kaga wani ya zo ya tsaya, ya tashi tsayin daka kawai yana ta ƙoƙarin yada aqidin irin waɗannan mutanen. An gane ko? Mutane ba za su fahimta ba, ba za su gane ba, ya makale da wani ɓangare na addini. An gane, ya makale da shi, amma ga waccan manufofin yake so ya yada, al'umma ba su sani ba. Da Allah ana ganewa? To yasa irin waɗannan an zo dole a ringa gaya jama'a tun tala-tala suna nan, har yanzu kuma suna nan suna ƙoƙarin su ma yaɗa aƙidunsu da shauransu. Su tuni aka yi ta yaƙa su. An gane, saɓanin Shi'a. Shi'a ba kasafai suke fitowa ba su yaƙi daula, su yaƙi shugabanni. An gane, su fito da aƙidar su ƙuru-ƙuru sai a hankula. Dabara ce da wayo, sai sun ga sun ƙarabi sannan suke fito da ita. Shi ko ba harije kai tsaye zai ce kafiri ne kai, kai tsaye zai ce shugabanni kafirai ne. Sai yasa duk inda suka bayyana sai shugabanni sun yake su. Ana ganewa da kyau, yasa ake ta datse su, ake ta ainihin. Amma yan Shi'a su za su rinka ne da wayo da dabara da hikima. An gane ko? Amma yayin da suka yi ƙarfi, suka ga suna da jama'a, duk inda kaga ya fito gani yake yana da madafa masu yawa da za su iya fitowa a mutu. Amma an ba ka ba, ɗan Shi'a baya fitowa. Da Allah ana gane, sabanin ba khawarije. Khawarijawa su attake nan ko shi kaɗai ne zai ce kai kafiri ne. Ina fata an gane, kuma zai yake ka. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ka datar da mu. To mu dora hadisi na biyu ko? Babu ma jaa fil junubi wal haid, babun da yazo akan mai janaba da mai haila, annahuma la yaqra'ani alqur'ana, su biyan nan ba za su karanta alqur'ani ba. Amma hadisin bai inganta ba, bari za mu ji. حدثنا علي بن حجر ولا حسن بن عرفة قال حدثنا إسماعيل بن عياش. Shine sababin da bai inganta ba Isma'il ɗin nan bin Ayyash. Dalili, an Musa bin Uqbata. Musa bin Uqbata mutumin Madina ne. An Nafi'in, daga Nafi'u kuma. An gane, an ibn Umara, dukkan su mutanen Madina ne. Shi kuma Isma'il bin Ayyash in ya rawaito hadisi daga mutanen garinsu Sham. Sham, malam ka kiyaye, malaman hadisi suna da adalci. Idan ya rawaito hadisi daga malamansa na Sham to ya inganta. Amma duk inda ya rawaito hadisi daga malamin da ɗan Hijaz ne ko ɗan Iraki ne, bai inganta ba. To kaji, sai ka kiyaye. To anan kuma Musa ɗin nan bin Uqbata ɗin nan, ka gani, mutumin Madina ne, mutumin Hijaz ne kenan. To sai yasa bai inganta ba. Da Allah ana ganewa? Da kar ka ɗauka wata ran kuma zaka ji mun ce hadisin sa ya inganta, ka ce me dalili? Rannan ka ce mana bai inganta ba. To ya rawaito ne an ahli baladihi. Haka suka bi diddigi su Imam Ahmad, wanda duk zaka ji su yanzu, duk zai faɗa ma Imam Tirmidhi din. Da Allah ana ganewa? An gane. A nan me yasa bai inganta ba? Ya roto daga malaman da ba 'yan garinsa ba ne, su kuma sun ittifaki duk inda ya roto hadisi, in dai ba daga ahalin garinsu ba, mutanen Sham, hadisinsa bai inganta ba. Da Allah ana ganewa? Ko gashi ko anan mun samu an Musa bin Uqbata an Nafi'in an ibn Umara an annabi, daga annabi. Qala, annabi yace la taqra ila haidu. Suka ce hani ne wannan ladin, suka ce ba nafiya bace, sai yasa aka yi wa can la taqra daidai yake da la taqra. Ko a can da aka ce la taqra'i, iltiqa'us sakinaini ne. Idan sukuni biyu suka hadu dole a tashi ɗaya. La taqra al haidu. Dan Allah ana ganewa? To a nan wajen tunda ainihin al haidu ina da al ko tashin al ɗin nan, ai haka dan wahala a baki, sai ka ce la taqra'il haidu. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka hani ne. Kada mai haila ta karanta shay'an wani abu, wala junubu, kada mai janaba ya karanta shay'an wani abu min alqur'ani, wato ko aya ɗaya ba zai karanta ba kenan a wannan hadisi. Har a shay'an, shay'an wani abu min alqur'ani, daga alqur'ani. Bari mu ba hadisin mu ji. Ay la taqra, la yahtamil an takuna nahiya. Malam yace zai iya yiwa ta zama nahiya ce, mi hani ce. Wal fi'lu ba'da ha, kaga fi'ili bayan ta sai ya zama majzumin, a ce la taqra, kamar yadda na gaya muku a can kusura ne, kamar yadda malam yace la taqra'i i, a ka'ida ba za a maki kisra ba, la taqra ai man mai ɗauri, an gane ko? Amma la taqra'i li iltiqa isakini ne malam, kuma zai iya yiwa a ce nafiya ce, an gane? Ma'ana in ka ce nafiya ce, to wal fi'lu ba'daha marfu'un, fi'ilin zai zama marfu'i ne. In ka ce la taqra'u, idan nafiya ce mai korewa ce, la taqra'u la ha'idu. Amma idan kuma Nahiya ce, wato mai hanawa da mai korewa. Dan Allah ana gane duk wannan malamin nahu zai gara muku bayani da cikakken bayani. Ina jin yau ma zai zo ko? Eh, Allah ya datar da mu. In ka ce la taqra'i, la taqra'i al-ha'id, nan kuma zaka ce la taqra'i al-ha'id, la sai la. In ka ce ainihin nahiya ce, to shine yake musu sukuni din, shine nan muka ce la taqra'i, ka ji mun makisara. Amma idan mun ɗauke ta a matsayin nabiya je mu ce la taqra'u. To in ka ji wani ya ce la taqra'u, kanka ce yayi laifi. Yanzu nan da na ce la taqra'i da la taqra'u, kanka ce yayi laifi. Dan Allah ana ganewa, sai dai kawai bambanci ne, can kada ta yi, nan kuma an gane la taqra'u ba za ta karanta ba. An gane bambancin ma'anar. Kada ta karanta, kada ya karanta. La taqra'u mun rufu'a kenan. Ina fata an gane, mai haila ba za ta karanta ba. Walal junubu, mai janaba ba zai karanta shay'an wani abu ba min alqur'ani, daga alqur'ani. Ai kun ji ma'anar bambancin, ai fasara ta bambanta ko? Me bambancin fasara? Can kada ta karanta, to la annahiya kenan, an hana. Nan kuma ba za ta karanta ba. Eh, bai dace ta karanta ba, na ce an kore ne, kada ta karanta. Can kada ta karanta, nan kuma ba za ta karanta ba, an kore ne. La taqra'u. To in ka ya ce la taqra'u, kakkai maka kuskure, kakka ce yayi kuskure, yayi. Shine abin da malam ne yake so ya gaya mana. Sai dai kuma ai lakin nan na fa huna bi ma'anan nahi, ko da na fayin ne a nan, korewar yana zuwa da ma'anar ainihin wato an hana ne. Don haka karatun yake nunawa. Ina fata an gane, ba wai labari aka baka ba, ba ta karanta ba, a kada ta karanta din shi yake nunawa. Kada mai haila ta karanta, kada mai janaba ta karanta shay'an wani abu min alqur'ani, daga alqur'ani, lal qalilu wal kathiru, duk kankantar sa duk yawan sa. Wal hadisu, malan hadisin a nan ya dullu, kaga yana yin nuni kenan ala annahu la yajuzu ko? Yana nuni bai halatta ba kenan lil junubi, ga mai janaba, wala al haidi, wala ga mai haila, qira'atu shay'in, karanta wani abu min alqur'ani, daga alqur'ani. Haka yake nuna aiko. Wa qad waradat ahadisu, malai ya ce hadisai da yawa sun zo fi tahrimi qira'ati alqur'ani lil junubi, wajen haramta alqur'ani ga mai janaba, wa fi kulliha maqalun, amma duk hadisan akwai magana akan su, babu wani ɗaya da ya inganta, kowanne akwai magana. Don wanda ake ganin ya inganta ma na Sayyidina Ali ne, amma shi ma mafi yawan malamai sun ce bai inganta ba. Sai ce lakin sai dai kawai in an tattara su ne a tattare, an gane, za a iya cewa suna da ƙarfi, ƙarfin da watakila za a iya cewa aka fa hujja da su, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Malam ya ce darajar wannan hadisi ne gaba ɗaya, haza da'ifun, hadisi ne da'ifi, li du'fi Isma'ila, saboda mun faɗi Isma'ila din can bin Ayyashin ko, a wajen me, a wajen ruwayarsa yana da rauni, duk ruwayar da ya rawaito ga wanda ba yan garinsu ba, to a nan ba ɗan garinsu ba ne, domin Musa bin Uqbata kamar yadda muka faɗa Madaniyun ɗan Madina ne. An gane, ya ce musannan ma zai mana magana akan haka, ai ma'ana ainihin wato Abu Isa shi ma zai magana akai ga maganan nan. Ya ce qala wa fil babi ana aliyin, inji Imamu Tirmidhi, ya ce a wannan babi an rawaito irin wannan hadisi daga Sayyidina Ali, ga ruwaya Sayyidina Ali. حدثنا أبو سعيد عبد الله بن سعيد الأشجي حدثنا حفص بن غياث وعقبة بن خالد قال حدثنا الأعمش وابن أبي ليلى عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة. شي ما da magana akan sa, malamai da dama sun magana akan sa. Ana aliyin, daga Sayyidina Ali, qala, Sayyidina Ali ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance yuqri'una alqur'ana, yana koya mana qur'ani, yana karanta mana alqur'ani ala kulli halin, a kowane hali. Ma ma'ana ala kulli halin? Ko ba alwala, ko ba alwala yana koya mana qur'ani. Ma lam yakun junuban, mutukan ba janaba ce a jikinsa ba. Jama'a ana gana karatun nan? Kowane hali annabi yana koya mana qur'ani, in ji Sayyidina Ali, amma banda idan yana janaba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu aliyin, hadisin Sayyidina Ali ɗin nan, haza hadisun hasanun sahihun, in ji Imam Tirmidhi. Amma qala al-jami'u afallah Ashek Muhammad al-Isufi ya ce hadha al-hadisu, wannan hadisi na Sayyidina Ali, qad ikhtulifa fihi, malamai sun yi saɓani akai. Faminhum man sahahahu, Daga cikin malamai akwai wanda ya inganta shi, ga Imam Tirmidhi ko. Naqala zalika al-hafiz, al-hafiz ne ya fitar da wannan karatu fi talkhisi, a cikin Talkhis al-Habiri, an Tirmidhi, daga Imam Tirmidhi, ya ce ya inganta shi. Wa Ban Sakan wa Abdul Haqqi wa Baghawi, duk waɗannan suna daga cikin wanda suka inganta wannan hadisi na Sayyidina Ali. Wa minhum, daga cikin su, man da'afa, akwai wanda ya raunana shi. Shi kuma naqala zalika al-hafiz aidan, al-hafiz ne ya ciro mana wannan magana an Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce bai inganta ba. Wata bi'ahu al-Baihaqi, Baihaqi ma haka, an gane. Wani qala al-Khattabi, Khattabi ya ciro magana an Ahmad, daga Imam Ahmad, cewa ya raunana wannan hadisin saboda Abdullahi bin Salamata. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce mafi yawan malamai sun sabawa ainihin Imam Tirmidhi, domin wa da'afu al-hadisa, sun raunana hadisin nan. Imam Tirmidhi shine mafi yawan malamai sun tafi akan hadisi ne wanda bai tabbata ba. To kaga tunda bai tabbata ba, malam, ina fata an gane, kamar yadda a shek shi kansa Isubi ya faɗa, ya ce in ma mun ce ya inganta din, sai mu ɗauka ya aiki ne na annabi. Aiki na annabi kuma ba a kafa hujja da shi a ce abu ya zama haramun. Dan Allah kuna ganewa? Kamar yadda ya faɗa a can ƙarshe da na ga karatun. Da Allah ana ganewa? Ya ce ai bi mujarridil fi'ili, mujarridin ta yi ai malam ya kun junuban. Haga bai ce mana a wato ba wani hadisi da ya inganta da annabi ya ce kada, kamar wannan da makaranto ɗin nan ba shine laba da ya hana, kuma duk mun samu su inganta ba. Hadisin Sayyidina Ali ne kadai da aka samu wasu malaman sun inganta, aiki ne na annabi. Ko kana yuqri'una alqur'ana ala kulli halin ma lam yakun junuban, aiki ne, an gane, kauli ne, ba ainihin fi'ili ne, ba kauli ba ne. Hadisi Ibn Umar, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin nan na Ibn Umar hadisun hadisi ne la na'rifuhu, ya ce mu ba mu san shi ba illa min hadisi Isma'il bin Ayyashin. Kaji ba, babu wanda ya rawaito shi in ba Isma'il bin Ayyashin ba, an Musa bin Uqbata. Da an samu wasu malaman ko malamin hadisin ya yi wa Isma'il bin Ayyashin mutaba'a, ya rawaito shi daga wa? Daga Musa bin Uqbata, sai ya inganta. Kuna gane karatun? Sai yasa in ji Imamu Tirmidhi a nan yake cewa ba mu samu wanda ya man mutaba'a ba, shi kadai ne ya rawaito shi daga wajen wa? Daga wajen Abu Musa, daga Abu Musa, daga Musa bin Uqba, an Nafi'in an Ibn Umara an annabi, daga annabi kala ya ce la taqra'il junubu, kada mai janaba ya karatun alqur'ani, wala alhaidu, wala mai haila. Wa sami'tu Muhammad bin Isma'ila, na ji Muhammad dan Isma'ila ya kulu, malamin sa kenan Imam Bukhari ko, yana cewa inna Isma'ila bin Ayyashin, Isma'ila dan Ayyash, yarwi an ahlil Hijazi, yana rawaito fa karatu hadisai daga mutanen Hijaz, wa ahlul Iraqi, da mutanen Iraqi, a hadisa, yana rawaito hadisai manakira, munkarai, wanda ba su inganta ba. Imam al-Bukhari ne ya faɗa haka. Wato inda ya rawaito hadisi daga ahlul Hijazi ko ahlul Iraqi, malamai sun tafi akan bai inganta ba, don hadisan duk da yake rawaito munkarai ne waɗanda ba za a yarda da su ba ne. Ai ma'ana a nan an gane ka annahu da'afa ko, kaji in ji Imam Tirmidhi ko, a nan ya rauna ne ruwayatahu ko ruwayar sa'anuhum, daga waɗannan manya-manyan bayan Allah ahlul Hijaz wal Iraqi, fi ma ya tafarradu bihi, inda ya kaɗaita da rawaito su. Idan bayan ya rawaito daga waɗannan ahlul Hijazi da ahlul Iraqi, sai aka samu wani malamin ma ya rawaito irin abin da ya rawaito, sai a ce ya inganta. Ai kuna ganewa? Amma in shi kaɗai ne aka samu ruwaya a wajensa ya rawaito daga ahlul Iraqi da ahlul Hijazi, bai inganta ba. Wa qala, ya ce innama hadis Isma'ila bana Ayyashin an ahli Shami. Kaji abin da Imamu Buhari ya faɗa kenan, ya ce hadisin Isma'il bin Ayyashin wanda ya tabbata, wanda ya inganta, in ya rawaito daga mutanen Sham, amma in dai bai rawaito daga mutanen Sham ba, bai inganta ba. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad dan Hanbal ce Isma'il bin Ayyashin, Isma'il dan Ayyashi aslahu min Baqiya, ni a waje na yahu Baqiya inganci. Amma in ji Muhammad al-Isubi ya ce to kuma na ga Imam Zahabi ma shi kuma ya kawo magana daga Imam Ahmad kishiyar maganar Imam Tirmidhi. Mace ce kishiya? Shi a nan wato Imamu Abu Isa ya ce, Imam Ahmad ya ce Ismail bin Ayyashin aslahu min Baqiya, Wal baqiya ahadisu manakiru an thiqati. Baqiya shi ma malamin hadisi ne, bin Makhaladin ake ce mar ko bin Khalidin, an gane, yana da hadisai munkarai, amma kuma Isma'il ya fi shi inganci, shi ma yana rawaito hadisai munkarai din. Yace amma kuma na ga Imam Zahabi ya ce a Baqiya, Imam Ahmad da aka tambayi Imam Ahmad akan waɗannan bayin Allah guda biyu, sai Imam Ahmad ya ce ni Baqiya ahabbu ilayya min Isma'il bin Ayyash. Yace to sai a lura, kaga an samu karo kenan ko? Imam Tirmidhi ya ce ya rawaito daga Imam Ahmad, Imam Ahmad yana cewa Isma'ilu bin Ayyashin aslahu min Baqiya. Imam Zahabi ya rawaito daga Imam Ahmad ya ce Imam Ahmad ya ce Baqiya ahabbu ilaihi min Isma'ila bin Ayyashin. Da Allah ana ganewa? Ya ce to sai ka lura, a lura dai da kyau. Ala ayyi halin, abinda duk malaman nan suke nufi su nuna mana Isma'il bin Ayyashin ina da rauni in dai ba ga malaman shan bane. Dan Allah ana ganewa? Yana rawaito hadisai munkarai, sai dai a iya ainihin wato tsakanin waɗannan mutane guda biyu dukkansu suna rawaito hadisai munkare in suka rawaito daga siƙatu. Kamar yanzu misali, ai ainihin Musa bin Uqbatu siƙa ne, Nafi'u siƙa ne, ina fata an gane, amma gashi ya rawaito kuma hadisi munkari daga wajensu. Hadisin da ya rawaito munkari ne, ina fata an gane. Me ma'anin munkari? Ba a samu waɗansu amintattun mutane sun rawaito irinsa ba. An gane da kyau ko? To shine ake kira hadisi munkari. Yace haddasani bi zalika Ahmad bin al-Hasani, ni Ahmad bin Hasan ne ya bani wannan labari. Kale yace samitu Ahmada, yace naji Ahmad bin Hanbalin ya kulu zalika, yana faɗa waccan magana. Wace magana? Ta cewa Isma'ilu bin Ayyashin aslahu min Baqiya, shi a wajensa ya fi Baqiya. To amma malam da kamar da na gaya muku anan ya faɗa, ya ce to kuma ni kuma na ga Imamu Zahabi ya ce shi ma ya ji daga wajen Imam Ahmad ya ce Baqiya ya fi Isma'ilu, an gane, bin Ayyashin. Wa huwa qawlu aksar ahli ilmi, wannan magana ita ce mafi yawan ma'abota ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, misali Sufyan as-Sauri, misalin Sufyan as-Sauri, wa ibn al-Mubaraki, da ɗan Mubarak, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa Ahmada, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa. Qalu, duk gaba ɗaya sun tafi sun ce la taqra al-haid, kada mai haila ta karanta, walal junubu, wala mai janaba, min alqur'ani, daga alqur'ani, shay'an, wani abu, illa darafa aya, sai gefen aya, wala harfa, sai harafi ɗaya, wa nahwa zalika, sai makamancin wannan. Wa rakhasu, amma sun yi rangwame, lil junubi, ga mai janaba, wala haidi, da mai haila, fi tasbihi wat tahlili, ya iya tasbihi, ya iya tahlili, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, duk sun iya. Qal jami'u, jami'u yace afallahu anhu, yace kada arabta fa, amma kayi sani fa, annal aksarina, mafi yawan malaman hadisi, ala tad'ifa hadha hadisi, ko sun rauna na wannan hadisi. Dan haka wa hatajja, wanda suka kafa hujja, man sahala lil junubi, ga wanda suka sawwake wa mai janaba kuma da me da mai haila an yi ƙara alƙur'ana, suka ce za su iya karanta alƙur'ani, sun kafa hujja ne bi hadisi Aisha ta, da hadisin sayyida Aisha, qalat, ta ce kana nabiyyu, annabi ya kasance, yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wa allaqahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi ta'liqi da shi bi sigatil jazami, da sigar jazam. Ku ya guri mu karasa karatun. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yace fa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun ce az-zikru qad yakunu bi qira'ati al-Qur'ani ay wa ghairihi. An ce zikrullah ala kulli hayanihi, to ai zikiri zai iya yiwa da karatun alqur'ani ko zai iya kuma da wani zikirin daban ba karatun Qur'ani ba. To kai fa kullu ma waqa alaihi ismu zikrillahi, da abin da sunan zikirin Allah ya afka a kansa ko, to fa gaibur ja'izun an yumna aminhu ahadun, inji Imam al-Munziri, yace bai halatta a hana wani mutum yace ba zai yi shi ba. Duk abin da aka ce zikiri ne na Allah, bai halatta a hana wani a ce kai yi shi ba, ka iya yi. Don haka mai janaba za ta yi karanta alqur'ani, zai yi karanta alqur'ani, mai haila za ta yi karanta alqur'ani. Izi, domin kana nabiyu, annabi ya kasance, la yamtani'u min zikirillahi ala kulli ayanihi.
Annabi bai taɓa ƙin zikiri ba a kowane lokaci, kamar yadda sai da Aisha ta tabbatar mana. Wa hadisu aliyin, hadisin Sayyidina Ali, duk fa wannan magana Imam al-Munziri ya ɗauko mana, ya ce la yasbutu isnaduhu, isnadinsa bai inganta ba, li'anna Abdullahi bin Salamata, domin Abdullahi bin Salamata tafarrada bihi, shi kaɗai ya rawaito shi. Wa qad takallama fihi Amr bin Murra, Amr bin Murra kuma yayi magana akan sa. Qala al-jami'u, jami'u afallahu anhu, nan ce jami'u ai kun gane fahimtar ko? Muhammad bin al-Uthaymi ke ne ya ce hadha allazi haqqaqahu Ibn al-Munzir, wannan taqiqi da Ibn al-Munzir yayi huwa al-haqq, ya ce gaskiya shine gaskiyar magana. Yace domin wal hasilu annahu lam yasbut, babu wani hadisi da ya inganta fi man'il jumbi, wajen hana mai janaba min al-qur'ani, akan karatun alqur'ani, shay'un yu'taddu bihi, babu wani abu da za ka ba hujja da shi. Kama awdahahu ulama'u, kamar yadda malamai suka yi bayanin abun baro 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 ware wake, wa minhum al-Baihaqi, a cikin su akwai Baihaqi, wa Nawawi, akwai Imamun Nawawi. Fa innahu da'afa al-ahadisa, da hadisan can da wanda suka hana suka dogara da shi gaba ɗaya ya kawo su, ya ce ba su inganta ba. Duk hadisan shine ne ya rinka dan kawo su, sai ya ce to dai arrajihu wal khulasa, malan tsakuran magana, an gane, anna arrajiha, magana mafi rinjaye, qaulu man qala bi jawazil qira'ati lil junubi, wanda suka ce an gane ya halatta mai janaba ya karanta alqur'ani, an gane, ya ce wannan shine magana mafi rinjaye. Wa huwa kama fil fatahi, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari, mazhabul Bukhari, ita ce mazhabul Imam al-Bukhari, wa Dabari, ita ce mazhabul Imam Dabari, wa Ibn al-Munziri, da Ibn al-Munzir, an gane, wa hatajju, kuma duk sun kafa hujja su bi hadisi, bi umumi hadisi Aisha, da cewa hadisin Aisha ya amiye magana, dan ya ce ala kulli ahayanihi, ai ami ne, lakin sai dai yukrahu lahu, kawai makaruhi za a ce mar, an ƙi gare shi inda da hali kai alwala. Kama qala ash-shaykh al-Albani, kamar da babban malamin mu Albani ya faɗa rahimahullah, ya ce la hadisi, saboda hadisin inni karihtu an azkura Allah illa ala duhurin. To an ka haɗa wannan hadisi da wancan hadisi, an so makaruhi ne ka bar shi a matsayin ba a so mutum ya ringa ambatan Allah ba tare da tsarki ba, ba tare da alwala ba. Dan Allah ana ganewa, to sai a bar shi ana. Amma idan da ba tsarkin za ka yi zikirin Allah, baka da matsala. Dan Allah ana ganewa, ya halatta, babu matsala, sai dai an so inda hali. Kama kala, ya ce kamar yadda Albani ya faɗi wannan maganar ne fi raddin salami, a wajen raddin sallama. Annaba ya sallama aka yi masa sai bai raddi ba ko, sai da ya tashi ina bawuli ne ko, da ya gama ya je alwala, ko a wata ruwa ya je da kiga roma, sai ya zo ya mayar da raddin sallama, ya ce saboda inni karihtu an azkura Allah ala ghairi auren ko, ba tare da tsarki ba. Sai ya ce to ai fal qur'ana aula min salami, ya ce ai qur'ani shi ya fi cancanta fiye da sallama, lakinnahu la yunafi aljawaza, sai dai baya nuna an kore, ya kore halacci. Halacci yana nan, ga ɗauko alƙur'ani ba tare da tsarki ka karanta shi ba, ba za a hana ka ba, sai dai abin da aka fi so kai alwala, ka kasance cikin tsarki ba cikin janaba ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Anan za mu iya tsayawa, idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.